Amma a yanda abun ke tafiya yanzu, gaskiya in ba a ɗauki wani mataki ba, a gaskiya mutane za su sha wahala fi sabilillahi. Sabida a yanzu haka na sai mai a 500 da naira 40. So a wannan tafiyan, idan ka samu mutumin da misali yake karɓan salary 15,000 ko 20 a cikin garin Abuja, so transportation da zai dinga ɗaukan shi daga gida zuwa gurin aiki, a taƙaice za ka samu at the end of the day bai samu komai ba. So in ba a yi gyara ba, to gaskiya mutanen da suke below average za a sha wahala sosai.
In dai gwamnati za ta sa ido a kan misali gidajen mai, kowanne ya buɗe, to mun san cewa ko nawa aka sa ba zai gagara ɗan adam ba. Mu dama 'yan Najeriya mun saba shan wahala haka, to ba ƙaramin ba sabon abu bane a wajenmu.
To, abin da nake fata kuma muke roƙon Allah shi muna fata wannan ƙarin da aka yi, ai gwamnati ya yi ƙari ne da manufan cewa zai abin da aka samu a kan ƙarin kuɗin da za a yi, za a ma jama'a aiki ne, kamar su wutar lantarki, kamar samun ruwa, ayyukan hanyoyi. To muna fata dai in har abubuwan nan za su tabbatar to lallai kam za a ji daɗin ƙarin, duk da dai za a wahala, amma dai in har ayyukan nan za su tafi yadda ya kamata, yadda aka yi alƙawari, suka tafi daidai haka nan, to lallai kam za mu mora. Za a wahala ɗin, amma za a mora.